Assalamu alaikum masu kallon tashar Haske Sudan. A yau muna da takaitaccen nasihu za mu gabatar muku su akan cutar coronavirus. Kuma yadda ku sani ne masu kallon mu, cutar coronavirus cuta ce mai babban hatsari. Ma'ana tana ƙaura daga jikin mutum zuwa mutum. Za ta iya ƙaura daga jikin mai ita zuwa ga jikin mutum lafiyayye. To shi yasa dole mu yi hattara, 'yan uwa. To dai daga alamu wanda za su bayyana a jikin wanda wannan cuta ta kama shi, zai ringa jin wani ɗan zazzaɓi, kuma sannan hancinsa zai ringa gudun ruwa. Bayan sannan zai ji shi a wahale. To yanzu bayan mun gabatar abin da yake bayyana a jikin mutum idan wannan cuta ta kama shi, to yanzu za mu bayyana me ya kamata mutum ya bi ko kuma hanyoyin da zai bi domin ya kare kansa daga wannan cuta. Mun san dai karuwa daga Allah ce, amma kuma Allah ma yana so mutum ya daina jefa kansa ga halaka. To hanyoyin wanda za ka bi domin ka kare kanka daga wannan cuta, hanyoyin su ne: na farko, ana so ka ringa zama a gida wani tsawon lokaci. Kur ka fita sai ya zama akwai wani abu ya zama ma dole ka fita ka je ka gabatar shi. Kuma abu na biyu, ka daina yawan shiga cikin cakuɗan mutane. Abu na uku, ka yawanta wanke hannunka. Na huɗu, ka tabbatar kana sake da wannan tsumma wanda ake ce masa kammama a nan ƙasar Sudan. Kuma sannan na huɗunsu, idan ka ji za ka yi atishawa ko kuma za ka yi tari, dole ka rufe hancinka kuma ka rufe bakinka da wani tsumma. Kuma an baka samu tsumman ba ma, za ka iya amfani da cikin gwiwar hannunka kawa haka ka rufe. Wa'annan dai su ne hanyoyi, idan ka bi su, insha Allah za ka ga ka kare kanka daga wannan cuta ta coronavirus. Masu kallon mu, a nan ne muka kawo takaitaccen nasihun namu na ranar yau. Muna fata kowa da kowa ya zauna lafiya. Ni mai gabatar muku, Najmu Mai Lafiya. Mun bar ku lafiya.